Babban yaro.
Sai ka kawo ta.
Bigi.
Sai baba.
‘Ya'yan mata. Ya ana miki magana kina wani basarwa? Eh, ko baki san da wa kike magana ba ne? Ya kamata ki san cewa duk 'yan matan da suke na so suke na tsaye da su na yi musu magana. Ke ki gode wa Allah har na baro inda nake. Na taso ina miki magana kuma kina basarwa. Eh?
Dan Allah malam, ka kauce mun akan hanya na wuce. Akan me zaka sadda ni akan titi sai ka ce wata 'yar tasha?
Ah, ina da 'yancin na tsaye da duk wata yarinya da take nan area. Eh, kuma ta tsaya ta saurare ni. Hala ko ni baki san ko ni wane ba ne. Hassan ɗan gidan Alhaji Baliya.
Ai kai ba komai ba ne. Ni na zata cewa zaka sanar da ni kai ɗan gidan limamin garin nan ne.
Zan gaya miki, ni na yi soyayya da 'yan mata kala-kala. Na yi da Baturiya, na yi da Balarabiya, na yi da Indiya mai lala, ke har Chinese ma na hira.
Allah ya isa.
Shh! Allah ya isa ta fi dubu a kaina. Ni sai nan zan iya kasancewa silar ɗaura ubanki. Wajen da gani.
Haba Hassanu, rabu da ita haka mana. Je kikin ji? Ya haƙuri.
Akan me za ka bata haƙuri? Ko kai ɗin nan baka wuce na kwarara maka mari ba. And I'm warning you for the last time, kar ka sake min irin haka.
Ka san Allah sai na shiga. Ban ga dalilin da za a keta wa ƴata haddi a tsakiyar titi sannan kuma a ce ba zan shiga ba. Wallahi sai na shiga.
Me kuma yake faruwa ne haka? Kada in ce kuma an sake kawo ƙaran yaron nan ne.
To na ga wani mutum suna kokawa da mai gadi, ko naka sake karyawa. Ina zuwa.
Baka isa ba. Wallahi ba sai na ji dalili. Ka kiyaye ni wallahi tallahi. Sauke ni, ka sauke ni. Ka je ni ce, ka je ni, a shirin, a je ni. A je ni. Kai ne mai gidan ku? Ɗanka ne ya je ya gamu da ‘yata, ya tsintsinke ta da mari haka kawai, ba ta yi masa komai ba, dan kawai ya yi mata magana ta ƙi sauraron sa. Shi kenan ya kama ya tsintsinke ta da mari.
Ita ta aikata laifi. Me yasa ta ki sauraron sa?
Ta saurare shi? Dan me za ta saurare shi? Ai ni ‘yata ba fitsararriya ba ce irinsa. ‘Yata ta ƙoshi da tarbiyya. Babu abin da ta sani sai bin na gaba da karatun Alƙur'ani. Dan me za ta tsaya ta saurare shi? Ta saurari wannan shekakken yaron? Shi din me?
Ka gama?
Ban gama ba, ban gama ba, ban gama ba. Na ce Allah ya isa, Allah ya isa. Idan kuma kar kai tunanin a nan duniya babu wanda ya isa da kai, ya an yi maka Allah kana kallo na shekeke. Billahi lazi za a je gurin da Alƙur'an babu wanda ya isa, ba wanda yake da wani iko wallahi. Na ce Allah ya isa.
Alhaji, ka bani dama na mai da martani da hannuna.
Ƙyale shi.
Na ce Allah ya isa.
Baba, wai ya ake kake barin irin waɗannan mutanen suna zuwa suna gaya maka magana yadda suka ga dama?
Ƙyale shi Hassanu, ya gama faɗan abin da yake so ya faɗa.
Ai ba zan gama ba. Wallahi ba zan gama ba. Na ce Allah ya isa. Allah ya isa. Kuma kar kai tunanin wai Allah ya isa, kalmar nan da na faɗi. Allah ya isa, kar kai tunanin ba za ta yi maka komai ba. Billahi lazi. A'a. Allah ya isa. Na ce Allah ya isa. Bari ka gani kafin nan da ka bar duniya. Na ce Allah ya isa. Tuk, tuk, tuk. Allah ya isa.
Kai. Kai.
Me?
Kai, maza ka fita daga gidan nan kafin raina ya ɓaci. ‘Yarka ai ba mata komai ba.
A hakan?
Ka je ka tambayi abin da aka yi ma sauran matan. Idan kuma so kake a yi mata abin da aka yi ma ragowar, wannan ya fi komai sauƙi. Mu zuba mu gani.
Yo, na nawa? Na nawa? Mutumin da aka ci aka keta mutuncinsa a kan titi, aka mari budurwa a tsakiyar gari, har a gaya wa mutane wai kai kai ko da ke ni ana ta manyan arna wake ta su ci wake.
Ku bani da wannan mutumin.
Wallahi na faɗi, Allah ya isa. Tup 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 tup, Allah ya isa.
Ka san gidansa? An gama.
Oh, Allah, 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 ya Ubangiji, Allah, ya Allah, ka nuna min ranar da zan ga yaron nan ya shiryu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Garba ko?
Eh, ni.
Mu je, mu je, mu je, mu je office.
Lafiya? Me ne muku?
Idan muka je zaka ji ko me kai.
Ba inda zai je. Akan me za ku tafi da shi? Miye muku? Laifin me yayi?
Ai ba mu ake yi wa laifi ba. Jama'a ake yi wa laifi su kawo ƙara wurin mu, mu kuma mu bi musu haƙƙi. Mutumin nan zuwa ya gidan wani bawan Allah ya ci masa mutunci, har ya ce zai kashe shi.
La la la, ni din?
Ƙwarai kuwa. Kai, ka wuce kawai mu tafi police station.
Wallahi ba inda za shi. Ba inda za shi. Laifin me yayi?
Kaga, ka gaya wa matarka ta ƙyale ka mu tafi da ita, ko mu haɗa da kai da ita duka mu wuce.
Ba inda za shi.
Zulai, ya isa haka. Ki ƙyale su su tafi da ni, kar ki sake saka bakinki a cikin wannan al'amari. Ki bar su su tafi da ni, idan sun ga dama su sa ni a inji su markaɗe. Ki dai ke dai ki tsaya ki kula da Salma. Ku kuma in kun ga dama yau ku niƙa ni.
Baba, me ya kai ka gidan mutum ka zazzage shi, bai ci ba bai sha ba?
Allah taimake ka. Yaron wani hatsabibin yaro yake da shi. Haka kawai dan ɗansa ya gamu da ‘yata akan hanya ya mata magana bata saurare shi ba. Yaron nan da yake hatsabibi ne, ya ɗaga hannunsa ya dinga tsandara mata mari a tsakiyar jama'a. Haka yake, ya saba.
Duk da haka baba, baka kyauta mana ba. Me ya amfanin da ya sa ƙasar nan ta ɗauke mu aiki? Kuma ai tun da ka ce ‘yarka ce ya mara, me yasa ba za ka ɗauki ɗan ka kawo wajen hukuma domin a rama mata ba ko kuma a ɗauki mataki? Sannan ka ɗauki wannan abu mataki a hannunka, baba.
Wai in kawo ƙara nan wajen ku?
Nan wajen mu, ai abin da aka ɗauke mu kenan.
Yaron nan fa gani nai an sha kawo ƙararsa gurin nan, ya fi so shurin masaƙi akan abubuwa daban-daban da ya aikata. Amma da rana ɗaya ranka ya daɗe ban taɓa jin kun hukunta shi ba. Yana zuwa sai ka ji ya fita.
Kai? Kana nufin ka gaya mana cewa mu ba mu san abin da muke yi ba?
Ba haka nake yi barkaɗe.
Kana nufin ka ce mu mun zama azzalumai kenan, muna tauye muku haƙƙin akan da kawo? Eh?
Ba haka nake yi barkaɗe.
Kamar yadda kake zargi haka mu ma kake zargin mu kenan. Ko? Kobra.
Yes sir.
Ɗauke shi ka sa shi a sel.
Eh?
Kuma ka saurari abin da zan gaya maka.
Ranka ya ta fa aka mara. Ba ni ke da laifin ba fa. Ni fa ya dan mutumin nan ne fa ya mari ta fa.
Ka bari ina magana da ofisa tukuna. Ka gane?
A fahimci.
Na biyu, ku aje shi nan da kwana 2 da horo mai tsanani akan abin da ya aiwatar, don ka ɗauki doka a hannunka. Ka zo kana zage mu, kana ce mana mutunci akan teburin bisa kan aikin mu, kana nuna mu san aikin mu.
Ranka dai ka fahimci yadda tsarin yake, ni ɗansa ne ya mari ƴata. Shi ne ba fa ni ne nake da laifin ba.
Wa ya je gidan shi wancan bawan Allah ya mara?
A ka shaidi na je a yi masa.
To muna mishi kashe shi a cikin sel. Tafi da shi.
Shi da kansa ya ce idan mun zo mu dandaka shi.
Yanzu ma yana yanzu ka buƙaci dandakewa kamar da ka ce dandaka.
Yaro wannan abin sai ba tsakanin ni da kai ba ne. Ni wannan faraha ce fa ni.
Take him out. Tashi mu je.
Ranka dai. Dan Allah kai ranka, dan Allah kai La ilaha illa ranka dai.
Tashi mu je Tashi mu je. Baka ji abin da ogana ya ce ba ne?
Yadda ya faɗin haka za ku yi masa.
La ilaha illa inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba sauƙi wajen dandakawa.